Presenting memo ne a Executive Council na jihar Katsina akan aikin da za a ba da guda 44 a ƙananan hukumomi 34. Wannan ayyuka kusan ratification ne, duk kusa an riga an fara su. Daga cikin ma 42 nan, guda huɗu an gama su. Wanda aka gama shine akwai site ɗin Mai Bara, a gidan mutum ɗaya kusa da local government, akwai nan bayan Liyafa Palace da kuma kan Giwa Road a cikin garin Katsina. Sauran kuma 38 ɗin duk 'yan kwangila suna can suna aikin su. Aƙalla dai wasu sun reaching 35%, wasu kuma sun kai 85%. Muhimmancin wannan aikin shine ƙoƙarin kiyaye ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da ke damun mu. Kuma wannan an sun zo ne domin HE ya cika alƙawarin shi lokacin da ana kamfen wannan second tenure. Mafi yawan gurare in kai zaka ce babban matsalar da ke damun su, su ne wannan maganar ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa. Kowa ya san yadda suke barazana ga rayukanmu da muhallinmu da kuma tattalin arzikin ƙasarmu. Based on wannan ne mai girma gwamna aka ba da wannan ayyukan baki ɗayansu. Aika akan kuɗi naira biliyan 3 da miliyan 665 da dubu ɗari ɗaya da naira 9 da naira 846 da kobo 44.